إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ƙaddarawarsa ya ba mu dama muke haɗuwa ta wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Aljami Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min Umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahih Bukhari na Amirul Mu'minina fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah Al-Ju'fi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 39 a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma muna nan a cikin Kitabu Bad'il Wahyi ko Abuwabu Bad'il Wahyi, wanda muna hadisin ƙarshe a wannan kitab, wanda shine na bakwai, wanda shine hadisin Abi Sufyan da yake ba mu labari zuwansa Sham da kasancewansa wajen Heriklu, da irin tambayan da Heriklu ya masa, amsoshin da ya bayar, da bayanin da Heriklu ya biyo baya da su akan wato amsoshin da shi Abu Sufyan ya bashi. To mun kai gaba inda dama a can gaba mun ce an tura masa da wasiƙa ne zuwa wanda Dihyatul Kalbi ya kai masa, wanda ya mika wa Azimu Busra, Azimu Busra kuma ya mika wa Heriklu. To a nan za mu ga abin da yake cikin wannan wasiƙar, wanda mun fara karanta wasiƙar a darasin da ya gabata, amma saboda ya zama na cewa mun karance ta gaba ɗaya, za mu sake komawa baya don mu ɗauko daga farkon wasiƙar yadda take. A ƙala thumma da'a bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan yake ba mu labari ce sai shi Hereklu ya nemi a kawo masa takarda ko wasiƙan da annabin Allah, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya rubuto masa. Faƙara'ahu, sai ya karanta shi, wato aka karanta masa. Fa'iza fihi, sai ga abin da yake cikin wasiƙar: Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda haka annabin Allah yake fara rubuce-rubucensa, ko kuma mu ce annabawan Allah sunnan su ne a su fara rubutu da neman taimakon Allah mai rahama mai jin kai. Da wannan, kamar yadda za mu ga Annabi Sulaiman alaihi salam, shi ma lokacin da zai rubuta wasiƙa zuwa ga sarauniyar Saba, a lokacin da Alhudu-hudu ya zo ya ba shi labarin cewa ya je ya tarar da su a wadda mace take musu mulki, kuma mulki na kasaita take yi, Allah ya yalwata mata arziki. Wanda bayan wannan labarin Annabi Suleiman ya ce, to bari mu tabbatar da wannan abin da ka faɗi, bari rubuta wasiƙa in baka ka kai masu. In ka je ka jefa wasiƙar, ka kalli me za su yi ko me za su maido. Fanzur madha yarji'un, wato da me za su ba da amsa ko me za su yi akan wannan takarda da zan baka ka kai musu. Saboda haka ya tafi da wannan wasiƙar. Bayan ya isa gurinta, sai ta buɗe wasiƙar, sai gashi nan: innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan wasiƙar daga Sulaiman ne, annabin Allah, ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sai kuma abin da yake kunshe a cikin wasiƙar da Suleiman ya rubuta.
Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Kusan dai irin abin da zai zo a nan kusan irin shi ne a can, cewa kada su yi girman kai kuma su mika wuya su taho suna masu musulmi. Saboda a can gaba ce innaha kanat min qaumin kafirin, ita sarauniyar Saba ta kasance cikin mutane kafirai, wato ita ma kanta ba musulma ba ce. Saboda haka anan ma wasikar ta ce ga yadda take: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah, wato daga Muhammad manzan Allah. A wata riwaya Abdullahi wa rasuli, min Muhammadin Abdullahi wa rasuli, wata daga Muhammad bawan Allah manzan Allah. Saboda haka annaban Allah yakan bayyana kansa a matsayin bawan Allah, wanda wannan shine wato matsayin da ya fi so wato a bashi na wato a matsayi, wato bawan Allah, manzan Allah. Ila Hirikla, wannan wasikar zuwa ga Hirikl azimin Rum, wato shugaban Rum, sarkin Rum. Sai ya ci gaba da cewa salamun ala man ittaba alhuda, aminci zuwa ga wanda ya bi shiriya. Alhuda anan bi ma'ana musulunci, ba huda bi ma'ana yanda kowa yake kallon kansa, saboda kowa zai zata cewa yana kan shiriya. Amma qul innal huda hudallahi, lallai shiriya ita ce shiriyan Allah. Wato musulunci a nan shine abin da ake nufi. To aminci zuwa ga wanda ya bi shiriya, da wannan baya cin karo da hanin da annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, wanda ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, na cewa kada ku fari Yahudu da Nasara da sallama, kar ku fara yin musu sallama. To saboda haka wannan sallaman da annabin Allah ya yi ba zuwa ga Heriklu ba, ya yi ta zuwa ga duk wanda ya bi shiriyan musulunci. Salamun ala man ittaba alhuda, wato aminci ga wanda ya bi shiriya, wanda kuma shine gaisuwan musulunci, wanda ko da yaushe in za ka gaida mutane zai zo mana Kitabul Iman na abin da ya shafi wannan wato mas'ala ta sallama insha Allahu ta'ala. A yake cewa salamun ala man ittaba alhuda, amma ba'du, to bayan haka, fa inni ad'uka bi di'ayatil islam, ce ni ga abin da wasikar ta kunsa, cewa ni ina kiranka kira irin na musulunci ko zuwa ga musulunci. Da riwayan Imam Muslim bida'iyatil islam, bida'iyatil islam, wato da kiran musulunci. Ina kiranka da kira irin na musulunci, wato zuwa ga shiga musulunci. Wannan shine kiran musulunci, saboda abin da zai biyo na ayar da za a kawo a cikin wasiƙar. Yake cewa aslim taslam, wannan shine kiran musulunci, ka musulunta ka kuɓuta. Saboda in ka musulunta to ka kuɓutar da kanka da dukiyarka, ba za a taɓa ba, ba za a zubar da jininka ba, kuma ba za a azabtar da kai a ƙiyama ba. Ka samu aminci a rayuwarka na duniya, kuma za ka samu aminci a rayuwarka na lahira. Ce aslim taslam, wanda duk abin da yake ba musulunci ba zalunci ne. Saboda ita sarauniyar Saba lokacin da ta taho gurin Suleiman, Ta tabbatar da cewa abin da ta take a kai na mulki, na dukiya, na duk wani umarni da sojoji da duk wanda suke ƙarƙashinta, ta tabbatar wa kanta cewa ita ɗin nan tana kan ɓata, ta zalunci kanta, kuma ta miƙa wuya tare da Suleiman. Ba wa Suleiman ta miƙa wuya ba, amma ta miƙa wuya tare da Suleiman wa Ubangijin halittu. Saboda ta yi ƙala rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Saboda haka wannan abin da ta take akai, ta zalunci kanta ta inda bata mika wuya ta yi imani da Allah akan wannan mulki da yalwa da arzikin da take da shi ba. Saboda ka ta mika wuya, amma mawa? Tare da Suleiman, a ƙarƙashin Suleimana, amma lillahi rabbil alamin, ga Allah Ubangijin halittu. Wannan shine annabin Allah ya ce masa aslim, ka musulunta, taslam, zaka kuɓuta. Wa aslim, ya sake ce masa ka musulunta, yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai ninka maka ladanka ninki biyu. Ta yaya? Saboda idan kana ganin da kana kan shiriya ne, wancan abin da kake na addinin da da kake a kai, Allah zai baka lada. Sa'annan in ka musulunta, Allah kuma zai baka lada na imaninka da wannan annabin. Ko kuma Allah zai ninka maka lada ta inda in ka musulunta, saboda kai jagora ne, ta sanadiyyar musuluncinka waɗansu za su shigo. Saboda ka za a baka ladan duk wanda ya shirya ta sanadiyyarka. Saboda wannan ma za mu ga abin da zai biyo yana ishara zuwa ga wannan na biyu ɗin. Idan muka ɗauki na farko, abin da zai goyi bayan irin wannan fassara, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatun lahum ajran, mutum nau'i uku suna da ninkin lada biyu. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam falahu ajran. Ce mutum ne cikin Ahlul kitabi ya yi imani da annabinsa, sa'an nan ya musulunta, ya yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za a ninka masa lada ninki biyu. Saboda haka wannan yana daga ciki, wato fassaran da muka ɗauka, aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Ko kuma wancan da muka faɗa cewa idan ya musulunta, ta sanadiyyar musuluncinsa waɗansu za su bi shi, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce man da'a ila huda falahu ajru man tabi'ahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an. Ce wanda ya kira, hadisi ne tabbatacce a Sahih Muslim, wanda ya kira zuwa ga shari'a to yana da lada, ladan wanda ya amsa wannan da'awan da ya yi, kiran da ya zuwa ga musulunci, adadin mutanen za a ba shi ladansu ba tare da an tauye musu su ladansu ba. Saboda haka yu'tika Allahu ajraka marratayn, wanda wannan fassara ta biyu muka ce ita ma za ta a samu goyon baya, musamman abin da zai biyo baya a cikin wannan wasikar da muke karantawa ta annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce fa in tawallaita, amma idan ka juya baya, ka ki musulunta, ka ki karɓan musulunci, fa inna alaika, to ka tabbata zai hau kanka ithmal arisiyin, laifin talakawanka. Arisiyin asalin manoma. To abin nufi a nan, Waɗanda kake masu shugabanci, saboda musuluncinka ko kai ne jagoransu, abin da kai shi za su yi. In ka musulunta, yu'tika Allahu ajraka marratayn, kana da ladanka na musuluncinka, kana da ladan kuma wanda suka yi koyi da kai suka musulunta. In ka juya, to haka za a ninka maka zunubinka bayan naka, to zunubin ɓatar da su ka zama sanadiyyan kin karɓansu musulunci, za a kama ka da wannan. Saboda ka la shakka duk mutumin da ya zamo jagora ya san akwai hakkin nasa na kansa, akwai hakkin waɗanda yake masu jagoranci, saboda shi ne abin koyinsu. Suna kallonsa a matsayin abin da yake shi ne daidai, abin da bai yi ba shi ne abin da ba daidai ba. Saboda ka ko da yaushe shugaba ya zama na cewa zai zamo abin koyi nagari ga waɗanda yake masu jagoranci. Shi yasa Allah Ta'ala yake faɗa wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su san matsayinsu, ya ce masu: lastunna ka ahadin minan nisa. Ku matan manzon Allah ba daidai kuke da sauran mata ba, saboda matsayinku, kasancewanku matan manzon Allah, to ana kallon ku a matsayin cewa duk abin da kuka yi kun ɗauko shi ne daga manzon Allah. Wannan shine asali. Amma zai iya yiwuwa mace ko ‘ya'ya na mutumin kirki, tunda abin ba gado ba ne, zai yiwu ba su ɗauki ɗabi'a ko karantarwan mijinsu ba. Kamar da za mu ga matan Annabi Lot da Annabi Nuhu alaihi salam da ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Amma dai matsayin wadda yake tare da jagora ya zama jagora shi ma, to ya zama na abin koyi. Daidansa ba daidai ke da na saura ba, kamar yadda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'udin, ya zo a cikin Sunan na Imam Tirmidhi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ce na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiya, sai na ɗora hannuna akan mayafinsa, sai na ji zafin jikinsa har ya wuce mayafin, ina jin zafin kamar na ɗora akan jikinsa ne. Sai na ce wa annabin Allah, tabbas kana jin zazzaɓi mai tsanani. Sai ce haka ne. Ya ce mu annabawa akan ninka mana duk wani abin da ke samun sauran mutane na jarrabawa, saboda ladanmu ninka shi ake yi. Hadisin Abi Sa'id da ya zo a Tirmidhi shi ma ya ce gwargwadon imani da zamowa mutumin kirki, gwargwadon jarrabawansa. Saboda ka annabawa su suka fi samun jarrabawa, sa'annan al'amthal fal'amthal, sa'annan wanda ya fi wanda ya fi. Ya zo hadisin Anas cewa akan jarrabi mutum ne daidai gwargwadon imaninsa. Idan yana da ƙarfin imani, to jarrabawarsa sai ta fi wadda yake da raunin imani. An yi haka ne saboda shi ladansa sai ya fi na sauran. Saboda haka anan shine yake ce masa idan ka juya, da wancan hadisin wa man da'a ila dalalatin falahu wizru hawa wizru man amila biha. Wanda ya kira zuwa ga bata, to yana da laifin batan nasa na kansa, sannan yana da laifin waɗanda suka yi koyi da shi akan batan. Wanda ɗaya hadisin shi ma da ya tabbata Sahih Muslim, man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Wanda ya aikata aiki sunna, sanna bi ma'ana ya raya wata sunna kyakkyawa wanda mutane sun daina aiki da ita, sai aka yi koyi da shi akan wannan sunnan da ya rayar, to yana da ladan duk wanda suka yi koyi da shi. Haka wanda ya raya wata bidi'a, ya ƙirƙiri wani ɓata, Ya jingina shi da addini, to yana da laifin wannan kirkiran da ya yi, kuma yana da laifin waɗanda suka yi koyi da shi. Saboda haka fa in tawallaita, idan ka ki karɓan addini, annabin Allah yake gaya wa Heraklu a matsayinsa na sarkin Rumawa, sarakunan da ake jinsu a wancan lokaci, to ka san laifin talakawanka yana kanka. Da wannan yana gargaɗi ga shugabanni da jagorori na dukkan ɓangarori, addini ne, a rayuwa ne, da mutum a gidansa, da mutum a inda yake duk ya zama jagora, to ya zama na cewa ya yi ƙoƙari ya zama abin koyi nagari a inda yake. Saboda duk wanda za su zo sai an ambace shi, an ambaci irin alkhairin da ya dasa ya bari. In ko ɓarna ne ya bari, shi ma haka za a dinga ambatawa, wani har ya yi koyi da shi a ciki. Saboda haka annabin Allah ya ce masa fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyin. Sai ya kawo aya da wannan yana da kyau kenan in kana magana, musamman abin da ya shafi addini, to ya zama na akwai dalili da zai ƙarfafa maganar da ka faɗa, cewa ga dalili daga Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa ya wannan wawun ɗin bata cikin ayan, kawai a cikin zancen ne, ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba ku littafi, ta'alau, ku taho, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku taho ku amshi kalmar da take daidai muke a kanta da mu da ku duka, babu wanda zai ce ya fi ɗan uwansa cancantan wannan kalmar. Wannan kalmar abin da ke tabbatar da ita cewa duk wanda ya faɗe ta, da wanda ya shekara 100 da ita, da wanda ya faɗe ta a yau, to duk waɗansu hakkokinta sun hau kansa. Ba za ka ce ni tuntuni na faɗa la ilaha illallah ba, ina da bambanci da wanda ya faɗe ta yanzu. Bal wanda ya shekara 100 da ita da wanda ya faɗe ta yanzu ya rasu, sai ya riga wancan shiga aljanna. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Bara bin Azib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum ya shirya silkensa, kayan yakinsa, kafin ya musulunta ya taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, na taho zan bi ka, zan fita jihadi, amma me za ka ce, in yi jihadin kafin na musulunta ko na musulunta kafin na je jihadin? Annabin Allah ya ce ka musulunta. Ya faɗi la ilaha illallahu Muhammadan Rasulullahi, aka fita jihadi da shi, aka je aka kashe shi. Bai taɓa yin sallah ba, bai taɓa wani abu na musulunci ba, illa ya faɗi kalman nan, wannan jihadin ya fita. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi aiki ɗan kaɗan a yadda mutane suke kallo, kuma an ba shi lada mai girman gaskiya, shiga aljanna. Saboda haka kenan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, ba wanda zai yi rowa da ita ya ce ta Hausawa ne, ta Fulani ne, ta Larabawa ne, a'a, ta duniya ne gaba ɗaya. Shi sa Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kira ne zuwa ga la ilaha illallah, ubudu rabbakum, la ilaha illallah alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Saboda haka kalma ce sawa ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ga kalma mu haɗu akan kalma wadda take daidai take a tsakaninmu da ku. Ita ce Allah ta'budu illallah, wanda shine la ilaha illallah. Kada ku yi bauta sai ga Allah shi kaɗai. Wannan shine wanda wannan ke tabbatar da cewa duk mutumin da ya shiga Kiristanci a yau, hukuncinsa hukuncin Ahlul kitabi. Wanda ke tabbatar da wannan, shi Hereklu ba Bayahude ba ne, ba cikin Banu Isra'ila, wata ƙabila ce daban. Amma annaban Allah Ya kira shi da Ahlul kitabi. Saboda haka kusan dai mun kusa ƙare wannan wasikar, amma da insha Allah ta'ala za mu je a nan lokaci ya cin mana, za mu dakata. In Allah ya sa muka dawo darasi na gaba, za mu ɗora ƙarashin wannan wasikar. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي.